Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin rahotanni na musamman daga shafin jaridar Inda Ranka, wanda a wannan lokaci ne Hawa Adam Musa zan gabatar. Hukumar Hisba ta yi duba kan kukan da wasu al'ummar Kano suka kai mata game da wasu lamuran rashin tarbiyya da ke faruwa a ƙwaryar birnin jihar. Haka ne ya sa hukumar ta ɗauki matakan shawo kan wasu daga cikin abubuwan da ake ganin suna lalata tarbiyyar yara da kuma munana ɗabi'u a cikin al'umma. A cikin matakan da hukumar Hisba ta ɗauka sun haɗa da haramta zancen dare a mota. Sannan hukumar Hisba ta haramta zaman da samari da 'yan mata ke yi a cikin mota da daddare, saboda hakan ya saɓa wa tarbiyya da koyarwa ta Islama. Kan wannan batun ne jaridar Inda Ranka ta tattauna da wasu al'ummar gari.
Wannan abu ne mai kyau sosai, to amma ɗorewar hakan, abin da yasa na ce ɗorewar hakan, saboda hukumar Hizba hukuma ce mai zaman kanta a jihar Kano. To amma matsalar kalubalen da ake fuskanta shine duk gwamnatin da ta zo, maimakon ta tafi da wannan tsarin nan, sai kaga duk gwamnatin da ta zo za ta sauka kan wannan tsarin da gwamnatin baya ta ɗora, sai a rusa wannan tsarin a kawo wani. Kaga babban kalubalen ke. Iya da kyau idan abu mai kyau ne, idan aka kaddamar da shi, to kowace gwamnati in ta zo shi ita ma ta dora. Amma zancen dare, ina matuƙar goyon bayan a daina yin shi, da zance a cikin mota da take da tintak. Duk wannan ba tsarin mu ba ne ba, ba tarbiyyar mu bace ba, ba kuma koyarwar addini bace ba.
Ni ina goyon bayan wannan doka da Hisba ta yi na hana zance a cikin mota, saboda gaskiya wannan abun ba abu ne mai kyau ba. Kuma shi ma saurayin da ya je zance, inda aka aje shi a mota, ai ba a girmama shi ba. A shigo da shi gida shine an mutunta shi. Kuma duk inda ya zama na mace da namiji sun keɓe sun zama su biyu, dole na ukun su ya zama shedan. Balantane a inda yake rufaffen guri, suna ganin ba wanda zai gansu da sauransu. Da ma a ce ko a ƙofar gida ne ko wani abu makamancin haka, amma cikin motar nan gaskiya ba alkhairi a ciki, saboda idan kaga irin abubuwan da ake yi zancen nan a cikin mota, gaskiya abun ba daɗi, abun ma kare ba zai ci ba gaskiya. Don haka ni gaskiya ina goyon bayan wannan hana zancen da aka yi a cikin mota 100%.
Haka zalika jaridar Inda Ranka ta tattauna da babban kwamandan hukumar Hisba na jihar Kano, Dr. Mujahid Aminuddin. Dr. Mujahid Aminuddin ya ce jami'an sun bazu a lungu da saƙon jihar Kano domin tabbatar da bin dokokin da gwamnatin Kano ta kafa na yaƙi da lalata tarbiyyar al'umma, sun kuma buƙaci al'umma da su riƙa kawo rahotanni a wuraren da ake gudanar da abubuwan da ba su dace ba domin kare mutuncin jihar Kano da kuma addinin Musulunci don gujewa faɗawa cikin fushin Ubangiji.
Wato korafi ne yayi yawa ko ina, sai ka ji unguwa sun kawo korafi na 'ya'yansu ana ɓata su, kuma inda ake ɓata su yawanci a cikin mota ne ko a cikin adai sau ko da daddare a samu wani waje a kawame, sai ga mota ta zo da bakin gilas ta je ta faɗa wani loko ta zauna ita kaɗai, wanda idan aka tashi fitowa ba za a fito da abin arziki ba. Sai ga mutane idan aka zo a yi zance rana tara ko kuma cikin mutane inda kowa zai san abin da ake yi, wanda shine ma musulunci. A ka'idar musulunci, wanda zancen musulunci ya fi kowanne wahala, bai halatta ma ango da amarya ba su kawo mai babu muharrami.
Iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan mako, sai ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da sabon wani rahoton. Ni Hawwawa Adam Musa da na gabatar daga shafin jaridar Inda Ranka nake cewa saduwa alkhairi.